Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, asiri ya toni yanzu yanzu, an bankaɗo wani chat ɗin Murja Ibrahim wanda a yanzu haka wannan chatin ɗin ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka ta bankaɗo asirin 'yan Hisba, kamar yadda ta bayyana cewa lalata suke da matan da suke kamawa, haka zalika su tura su gidan iyayensu. Wa iyazu billah. A yanzu haka za mu saka muku wannan chat ɗin da aka bankaɗo na Murja Ibrahim Kunya, kamar yadda a yanzu haka Sheikh Aminu Daurawa ya yi mamakin abubuwan da Murja Ibrahim Kunya ta bayyana akan hukumar Hisba. Kamar yadda shi ma a ciki ta ci zarafinsa, kamar yadda ta faɗi wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce Daurawa ya ɗauki mataki akan Murja Kunya, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku chat ɗin ku ji abin da Murja Ibrahim ɗin ta bayyana a ciki. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminta, yanzu yanzu asiri ya tono. An bankaɗo wani chat ɗin Murja Ibrahim Kunya wanda take tonawa hukumar Hisba asiri, da take bayyana cewa idan hukumar Hisba ta kama matan Kano zuwa take ta lalata da matan, kamar yadda a yanzu haka Murja Ibrahim Kunya kasancewa ta jawo wa kanta abin da ba za ta iya fitar da kanta ba tun bayan bayyanar wannan chat ɗin da aka tona asiri. Kamar yadda a yanzu haka idan ba za ka manta ba, Murja Ibrahim Kunya tana gidan gyaran hali akan kama ta ɗin da aka yi sakamakon ƙorafe-ƙorafen da mutane suke yi a kanta na lalata wa yaransu tarbiyya. A yanzu haka mai sauraro ga chat ɗin ku saurara ku ji yadda Murja Ibrahim ta fito ta yi kace-kace da hukumar Hisba ta tona mata asiri. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin ka saurara.
Abin da Hisbar Kano suke yi ƙawata ya isa haka. To wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala, mun ba da rai, mun yi faɗi, mun yi tashi, mun kafa wannan gwamnatin ku. Allah subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da ƙannenmu da mu kanmu da wahalarmu, gwamnati ta kafu. A ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su, wai wani wai Hisba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene, namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke bayan yaran sun yi musu. Sannan kuma
To mai sauraro, kamar yadda ka saurari abubuwan da jaruma Murja Ibrahim Kunya ta bayyana, kasancewa a yanzu haka wasu da yawa sun gano cewa Murja Ibrahim ba hankali ne da ita ba, ya kamata a kai ta a binciki kwakwalwarta sakamakon irin furucin da take yi a kan hukumar Hisba. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa hukumar Hisba za ta iya aikata wannan sakamakon ganin cewa mutane da yawa sun ga yadda take kama 'yan mata ta tura su a cikin mota. Babu alamar cewa mutane suna jin tsoron taɓa mace wacce ba muharramarsu ba, duk da dai hukumar Hisba ce.
Wannan dalilin ne yasa wasu da yawa suka bayyana cewa Hisba za ta iya yi, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa hakan ba za ta faru ba. Murja Ibrahim Kunya ƙazafi ta fito ta yi wa 'yan Hisba. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan rikicin. Haka zalika sun bayyana cewa wannan abin da yake faruwa tsakanin Murja Ibrahim da hukumar Hisba ya kamata a kawo ƙarshensa, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa Murja Ibrahim Kunya ɗin ya kamata a kora daga kotu sakamakon irin wannan abin da ya faru. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.